Menene dalilin da ya sanya gwamnonin Najeriya suka amince da dokar ƙudurin sabon harajin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu? Na san da yawa za ku tambaya. To ga dalili daga bakin ɗaya daga cikin gwamnonin Najeriya da ya halarci zaman da aka gudanar na tattaunawa da su tare da fahimtar juna da gyare-gyare akan dokar ƙudurin, suka kuma amince da ita. Wato gwamnan jihar Kaduna Uba Sani.
To kamar yadda ka sani, an daɗe ana ta cece kuce akan wannan doka na sabon doka na haraji na ƙasa, wanda kamar yadda ka sani dokoki ne guda huɗu, amma a cikinsu gaba ɗaya in ka duba zaka ga akwai bangarori kamar biyu ko uku wanda ake ta muhawara akan su. To a dalilin haka ne ma duk gwamnonin Najeriya, wato ƙungiyar mu, to an tattauna. Kamar yadda ka sani, akwai wuraren da aka ta samun muhawara akan yadda za a yi tsarin rabon VAT. Wannan tsarin shine kawo matsaloli saboda yadda za a raba kasafin wannan kuɗaɗe.
To kamar yanzu da kuka ce kun amince, yaya kasan VAT ɗin zai kasance?
To yanzu wannan amincin da muka yi ya saka ama kowa adalci yanzu nan. Kuma mun zo na mun duba tsarin, mun ga cewa babu wata jiha da za a cutar da ita a ƙasar nan gaba ɗaya. A yanzu sabon kasafin da aka yi shine kashi 50 shine aka tsara domin a raba ma kowane jiha.
Wato daidai da daidai.
Daidai da daidai, kowane jiha za ta samu kashi 50 a duka tarin da aka yi, daidai da daidai kenan. Sai kuma kashi 30 shine za a ba ma jiha akan abin da ta iya tarawa. Sai kuma kashi 20 shine za a amfani da shi domin yawan al'umman kowane jiha.
To wani abu da ya ƙara jan hankali shine da a dokar ana cewa za a ƙara harajin VAT nan, har yanzu akwai wannan?
An soke wannan, shi kuma yanzu mun tsaya akan cewa ba za a ƙara ba. Abu na biyu kuma, a cikin dokan ka sani akwai manya-manyan ma'aikatan gwamnati irin su da TETFund da aka ce su ma za a yi ƙoƙari bayan shekaru kaɗan su ma a daina ba su kuɗi. To amma a wannan zaman da muka yi mun ce ba mai da ba. A dalilin haka kuma an soke wannan tsari a wannan ƙuduri da za a tafi da shi na haraji. Sai kuma akwai ma'aikata wanda ake karanta NITDA, ita ma da abin zai shafe ta, amma yanzu a zaman da muka mun ce ba mai da ta ba. Bayan ita kuma akwai NASENI, to shi ma wannan mun ce ba mai da a ce an taɓa wannan ma'aikata ba. To duk wannan gyare-gyare an yi. Dama waɗannan su ne manya-manyan abubuwan da ya fi damun al'umma. Bayan kuma sai abin da ya shafi haraji ta harkan abin da ya shafi harkan noma da kuma abinci. To kamar yadda ka sani, in ka duba sai ga cewa in aka ce za a sa haraji ga harkan noma da harkan abinci, to al'umma za ta gayyara.
To yanzu kamar menene mataki na gaba tun da sa'in sa tsakanin gwamnoni da ɓangaren shugaban kasa yanzu ya kau?
Ko da can ai ba wani matsala ko in ce akwai wani fada, domin ita harkan doka dama yana buƙatar muhawara. Ba a ce wai kar a yi muhawara ba, ba a ce wai kar a ce ba a yi da wani abu ba. To ni ina ganin duk abin da aka yi har zuwa yau shine demokradiyya. Demokradiyya shine kowa ya faɗi ra'ayin shi kuma kowa ya kare martabar shi da na mutanen shi.
Gwamnan jihar Kaduna kenan Uba Sani, kamar yadda kuka ji daga bakinsa, ya bayyana cewar dalilin da yasa gwamnonin suka amince da ƙudurin wannan sabuwar dokar haraji a Najeriya shine saboda yanzu an yi gyara, an yi wa kowane ɓangare adalci wajen raba dukkanin harajin da aka samu kenan. Za a yi 50-50 kamar yadda kuka ji ya faɗa da bakinsa. Sai dai kuma kowane sassauci su kuma 'yan ƙasa da ake tatsar wannan haraji daga gare su za su samu. Wannan kuma lokaci ne zai nuna akwai sassaucin ko kuma babu. Kawai an dai raba 50-50 ne tsakanin gwamnatocin jihohi da kuma gwamnatin Najeriya. Wannan tambayar lokaci ne kawai zai amsa ta da irin halin da ɗan ƙasa zai shiga. A jiya da yammaci, idan za ku iya tuna, mun kawo muku takaitaccen labarin cewar gwamnonin Najeriya sun amince da sabuwar dokar haraji a Najeriya bayan ganawa da gwamnonin suka yi da kwamitin duba tare da gyaran waccan sabuwar dokar haraji da aka samar. Kamar yadda kuka ji hujja da dalilai daga bakin ɗaya daga cikin gwamnonin da ya halarci wannan taro ya tabbatar wa duniya. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.